Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarin Fatima. Babi na 5. Haka Alhaji Hashimu ya ta zuwa har sau biyu Fatima ba ta fitowa. Zuwa na ukun ne Asabe ta tursasa ta fita, wai dole ta fita tunda ba su za ta aura ba. Fitowa ta tana kuka saboda ganin an sa ta ta saɓa maganar mahaifinta. Sai dai tunda ta fito bata ce komai ba sai kuka da take aikin yi. Hakan ya sa ba shiri ya sallame ta ta koma ciki. Zuwan shi na huɗu ne ya taki sa'a ya aiko a kira ta akan idon mijin Asabe. Fitowa ya yi domin ya ga wa ke neman ta don ya san da Maniru ne ciki zai shigo. Yana fitowa ya ga wani wanda zai yi sa'an shi a wata arniyar mota mai ɗan karen kyau da tsari. Ƙarasawa ya a daidai lokacin da shi ma Alhaji Hashimu ya fito daga motar. Hannu suka miƙa wa juna suka gaisa, sannan mijin Asabe ya ce, "Kai ne kake sallama da Fatima?" Alhaji ya ce, "Eh, ni ne." Dan Alhaji Hashimu ya mishi bayanin haɗuwarsu da kuma sintirin da ya ta yi ba ta fitowa. Sannan ya ƙarashe da faɗa mishi ƙudurin shi na son aurenta. Kuma ya shaida mishi yana da mata biyu da yara. Yayan Maniru ya ce, "To maganar gaskiya akwai auren wani a kanta." Ya bayyana mishi duk abin da ake ciki, daga ƙarshe ya ce kuma mijin nata ya ce sai an biya shi dukkanin abin da ya kashe sannan zai sake ta. Alhaji Hashim ya ce in dai wannan ne ba damuwa, ni zan biya shi dukkanin kuɗaɗen nashi. Kuma in ya sake ta zan aure ta, amma ku fara tambayar ra'ayinta akan aurena, idan ta amince to shi kenan. In bata amince ba to sai in haƙura. Ya ce insha Allah zan tambaye ta in ji ra'ayinta. Nan da jibi in Allah ya kai mu sai ka dawo ka ji yadda muka yi da ita. Alhaji Hashimu ya ce to ba damuwa, duk yanda kuka yi na ji jibin. Suka sake yin musabaha, wato suka gaisa, sannan ya shiga mota direba ya ja suka tafi. Shi kuma mijin Asabe ya koma cikin gida. Fatima ce zaune a ɗaki zugum tana tunane-tunane, tunda wadda za ta yi hirar da ita bata ishe ta kallo ba. Ko ma ta kalle ta to tabbas ba furuci mai daɗi zai fito daga bakinta ba. To da ba za ta yi hira bayan ba ta ganin fuska a wajenta. Da wannan tunanin Asabe ta shigo cikin ɗakin ta tarar da ita. Ta ce to ta ɗaka ki fito ki zo, mijina yana kiranki. Tana gama faɗin haka ta fice. Fatima ta tashi ta tafi ɗakin Asabe, a nan ta tarar da shi zaune shi da matar tashi yana jiran shigowarta. Zama ta a gefe tare da sunkuyar da kai ta ce ga ni kawu. Kallon ta ya ce Fatima, akwai wani Alhaji da yake ta sintiri a nan ƙofar gidan akan yana so ya aure ki. Kuma ya ce zai biya Maniru duk kuɗin da ya kashe a kanki don ya sake ki, shi ya aure ki. Shin kin amince za ki iya aurensa? Abin da na manta ban faɗa ba shi ne Fatima ta yi aure tana da shekara 7, ta yi shekara 3 a gidan mijinta Maniru, shekara 10 kenan. Daga nan wahala ta sa ta gudo bayan rasuwar mahaifinsu ta dawo gidan Asabe da zama. Kuma aƙalla ta yi shekara 2.5 a gidan sannan Allah ya haɗa ta da Alhaji Hashimu. Kenan shekarunta sun kama 12.5, a yi min afuwa. Fatima ta yi shiru tana nazari. Ita kaɗai take tunani a ranta tana cewa yanzu idan ya biya kuɗin to na huta da auren Maniru, na tsira daga uƙubar matar shi. To amma ai ba zan biya ba, in ya ji na ce a'a ba zan aure shi ba. Idan kuma na ce a'a gaba ɗaya to zan ci gaba da zama da auren Maniru a kaina. Kuma ba zan rabu da zaman ƙuncin da nake ciki ba a gidan nan. Da wannan tunanin ta yanke shawarar amincewa domin a ganinta za ta samu sauƙi a inda za ta je ɗin. Fatima ta ɗago da kanta sannan ta ce na amince zan aure shi. Mijin Asabe ya ce in dai kin san ba kya son shi gwara ki faɗa min, kar ki ji komai game da maganar ƙanina. Kasancewar shi ɗan uwana ba zan tilasta miki komawa gidan shi ki cutu ba. Ni ina bayan gaskiya ne, don haka ki je ki yi shawara a kai, nan da gobe sai ki faɗa min abin da ke ranki. Fatima ta ce to. Sannan ta tashi ta fice daga ɗakin don dama duk ta ƙosa ta tashi ganin yadda Asabe take ta famar binta da harara a duk lokacin da suka haɗa ido. Tana komawa ɗaki ta zauna sai ga Asabe ta faɗo ta kalle ta ta ce, wallahi gwara ma ki amince da auren mutumin nan yarinya a to. Dan ni ba za ki ci gaba da zama min a gida ba da auren wani a kanki, kuma dai kin san daga ni har uwarki babu mai iya biya miki kuɗin da Maniru ya kashe a kanki. Don haka gara ma ki rufa wa kanki asiri. Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin abinta. Allah sarki Fatima. Tunani take yi ta ma rasa na kamawa. Ta tuno da mahaifinta na raye da komai ya zo mata cikin sauƙi. Dan hawaye ya zubo mata a kan fuska. Har ga Allah tana tsoron auren mai mata. Ba ma mai mata kaɗai ba, ita auren tsoro yake ba ta don bata san wani hali za ta shiga ba a gaba. Washe gari ko da aka sake tambayar ra'ayinta ta ce ta amince. Don ba ta da wani zaɓin da ya wuce hakan. Don ta ko'ina ba gwara, dama-dama ma ta amince ɗin ta ji da abin da za ta tunkara a gaba kuma. Bayan kwana 2 kamar yadda suka alƙawarta da Alhaji haka kuwa aka yi. Ya dawo aka shaida mishi ta amince da auren shi, Alhaji ya farin ciki sosai, inda ya sa aka kira mishi Maniru domin ya biya shi kuɗin shi. Yayan Maniru ya kira Maniru aka damƙa mishi kuɗaɗen da ya ce ya kashe.
Inda ya nuna ai ba su kai haka ba, shi ya ƙara yawansu saboda kar a raba shi da Fatima. Alhajin ya ce ya ɗiba iya nashi ya je ya riƙe sauran, ya ba shi kyauta. Nan dai Maniru ya saki Fatima ba don ran shi ya so ba, amma ya samu sauƙi tun da kuɗaɗen shi sun dawo. Nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba aka saka ranar auren Fatima da Alhaji Hashimu. Saboda babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninta da tsohon mijinta, hakan ya sa idda ba ta kanta. Duka-duka wata ɗaya aka sa rana don Alhaji hamshaƙin mai kuɗi ne, don tashi ma bai ƙi a sa sati guda ba. Yayan Maniru wanda ya zame mata kamar ma shi ne dolenta shi ya kafe a kan dai a bari wata ɗayan ta yi, ai kamar yau ne, sannan ya haƙura. Bayan wata ɗaya tun daga ranar da Fatima ta amince da auren Hashimu, Asabe ta sakar mata fuska, sai haba-haba take da ita kamar ba ita ba ce mai hantararta, kullum dare da rana. Amma yanzu kamar ba ita ba, biki aka shirya na gani na faɗa inda 'yan uwan mahaifiyar Fatima suka zo daga can garin nasu, domin a yi biki da su sannan su koma. Dama an ce rana ba ta ƙarya, to ga ranar Allah ya kawo mu. Inda a yau Talata aka ɗaura auren Fatima da Hashimu kan sadaki 150,000. Bakin Asabe kamar gonar auduga saboda tsabar farin cikin Fatima za ta yi aure ta tafi ta bar mata gida. Da yamma ta aka kawo motoci guda 10 na ɗaukar amarya. Wani ƙerarren gida aka shiga da ita mai kyau da kyan tsari. Ga shi babba kamar wata 'yar ƙaramar anguwa. Don in baƙo ya shiga wani wajen ai cikin gidan sai an fito da shi. 'Yan uwan Fatima kuwa sai da suka shiga ko'ina suka bai wa idanuwansu abinci. Sai dai abin mamaki an ce musu akwai kishiyoyi guda biyu har da yara, amma ba su ga ko ɗaya ba balle yaran. Hakan ya sa Asabe ta kira mijinta a waya take faɗa mishi. A nan ne kuma ya shaida mata cewa ai gidanta daban dama ya ce zai ajiye ta. Nan suka ci gaba da kallon gida da dukiyar da aka narka mishi suna tofa albarkacin bakinsu. Bayan sun gama ganin ko'ina suka yi wa amarya sallama sannan suka fito suka shiga motoci aka maida su gida. Fatima da ke kan tsakiyar wani ƙerarren gado tana lulluɓe da mayafi banda faɗuwar gaba babu abin da take ji. Ba komai take tsoro ba face abin da za ta fuskanta kuma a cikin wannan gida. Sallama ta ji an yi. Alhaji Hashimu ne ya shigo, wani irin faɗuwar gaba ta sake ji wanda ta rasa dalilin jinsa. Zama ya kusa da ita tare da yaye mayafin da ke kanta yana zuba uban murmushi. Ledar da ya shigo da ita ya jawo ya fito da lemukan kwali kala uku sai danƙwara-danƙwaran kaji su ma guda uku. Sannan ya yi mata bismillah, ganin ba ta da niyyar ci ne ya sa ya ci nashi ya bar mata nata, ya ce ta ci zai shiga ya yi wanka. In ta gama ci sai ita ma ta shiga. Tana ganin ya shiga cikin banɗakin ta kuma tabbatar da ya fara wanka. Ta jawo kazar da sauri ta fara ci. Baiwar Allah ashe tana jin yunwa, kawai kunya ne da kawaici ya sa ta kasa ci a gabansa. Yanzu ma turawa kawai take yi, so take ta gama kafin ya fito. Tana jin alamun ya gama wankan ta yi saurin ta sha lemun sannan ta goge bakinta tare da gyara zama. Alhaji Hashimu ya fito daga banɗaki ɗaure da ƙaramin towel, nan da nan Fatima ta duƙar da kai tare da rintsa idanu domin ganin shi da ta yi a haka. Alhaji Hashim ya yi murmushi sannan ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka ki fito ki zo mu kwanta." Ba musu ta yunƙura ta tashi ta je ta shiga banɗaki, a ciki ta cire kayanta. Sannan ta yi wanka duk da ta daɗe kafin ta gane inda ake kunna ruwan zafi ya zubo. Nan dai ta yi wanka ta gama sannan ta ɗaura zaninta a ƙirji ta yafa mayafinta. Amma duk da haka jinta take yi kamar a tsirara take. Haka nan dai ta fito tana ƙanƙama jiki. Alhaji Hashimu ya ciro mata wasu arnakun kayan barci ya ce ta sa. Karɓa ta yi tana kallon su tare da tunanin yadda za a yi ta saka wannan kayan a jikinta. Ganin ya nufo ta yana cewa ta kawo ya sa mata ya sa ta shige bayi da sauri. Ta daɗe tsaye tana tunanin yadda za a yi ta saka kayan nan kuma ta fita da su a haka. Ji ta yana faɗin, "Baby, in baki sauri kin saka ba zan shigo in sa miki da kaina." Jin abin da ya ce ne ta yi sauri ta saka kayan ta fito kanta a ƙasa tana sunkuyar da kai. Shi kuwa Alhaji Hashimu ganin kyakkyawar sura da Allah ya yi wa Fatima ya sa nan da nan ya juya, kamar wani mashayi. Ya sha mamaki duk da kasancewar ta yarinya amma Allah ya mata kyau da kyan sura. Jawo ta ya jikin shi da ƙarfi ya rungume ta, nan ta fara kiciniyar ƙwacewa saboda abubuwan da ya fara yi mata. Da ƙyar da suɗin goshi Allah ya ba ta sa'a ta ƙwace ta yi cikin bayi da gudu ta kulle ta ciki. Tun daga ranar da aka kawo ta haka suke yi kullum har sati ɗayan da zai yi ya ƙare ba tare da auratayya ta shiga tsakaninsu ba. Hakan ba ƙaramin haushi ya bai wa Alhaji Hashimu ba. Kuma daga ranar da kwana bakwan ta cika dolen shi ya raba kwanaki. Inda ya raba zai riƙa yin kwana bibbiyu a ɗakin kowacce. Fatima a tsabar tsoro ne ya sa ta kasa ba shi haƙƙin shi na aure. Haka suka yi ta yi har tsawon wata ɗaya. A yau Laraba ta kama watansu ɗaya da kwana ɗaya kenan. Fatima ta tashi da ciwon mara matsananci. Ashe period ne da yake yau ta fara kuma shi ne na farko. Hakan ya sa ta wahala har sai da aka kai ta asibiti aka duba ta, sannan aka dawo da ita gida.
Alhaji Hashimu kuwa ganin Fatima yarinya ce ƙarama ya sa yake lallaɓa ta yana bin ta a hankali. Amma a yanzu jira yake ta kammala period ɗinta, a ran shi ya shirya ko ma menene zai faru sai dai ya faru. Amma babu abin da zai hana shi cimma burin shi a kanta. Jira kawai yake ta kammala period ɗinta. Bayan sati ɗaya Fatima ta gama period ɗinta, wato jinin al'adarta, ashe ita bata sani ba Alhaji Hashimu yana nan yana ankare da ita. Jira yake ya ga ta fara sallah ya far mata. Yau Laraba Hausawa suka ce ta bawa ranar samu. To haka ta kasance ga Alhaji Hashimu kuma a ranar sai Allah ya taimake shi a ɗakin Fatiman yake. Allah Allah kawai yake dare ya yi ya shiga ɗakin. Ko da dare ya har Fatima ta fara bacci, kuma saboda ta saba yanzu Alhaji baya shigowa ɗakinta tunda ta fara al'ada, shi yasa bata wani damu ba. Sai ta saka wa ƙofar makulli ba. Har bacci ya fara ɗaukar ta ta ji kamar wani abu yana bin ta a jiki, kamar alamun waiwaye. Hannu ta kai da niyyar sosa wajen kawai ta ji hannun mutum yana taɓa ta. Zumbur ta tashi a razane tare da yunƙurin zunduma ihu. Alhaji ya sa hannu ya toshe bakinta ya ce, ke ni ne. Nan ta fara roƙon shi ya ƙyale ta, amma ina, in za a kashe shi ma bai san me take cewa ba. Shi dai burin shi kawai ya biya buƙatar gaban shi da ita. Ganin ko sauraron ta ya ƙi balle ya ji roƙon da take mishi ya sa ita kuma ta ƙi bari ya cimma burin shi a kanta. Sai famar kiciniya suke kamar 'yan dambe. Haka ta yi ta tare farmakin da yake kawo mata da hannayenta da ƙafafuwanta. A ranar su suka zame mata kariya. Duk ya haɗa gumi ya gaji. Ran shi ya mugun ɓaci. Tsayawa yana kallon ta zuciyar shi na faɗin wannan wace irin yarinya ce da sheken kafiya ga ƙarfi kamar namiji. Nan ya ci gaba da kiciniyar biya wa kanshi buƙata ta kowane hali, ko da ma ba ta so. Ita kuma ta kafe ta ƙi yarda saboda tsabar tsoron da ke ranta. Haushin hakan ya sa ya wanka mata mari lafiyayyu guda uku. Sannan ya bi ta da duka ta ko'ina sai da ya mata shegen duka saboda haushin ta hana shi biya wa kanshi buƙata. Nan ya tsallake ta ya bar ɗakin ya je ya canza kaya ya fita ya bar gidan. A ranar ma ko gidan bai kwana ba. Cikin kuka ta ja jikinta ta koma kan gadon ta raɓe gefe guda tana ta kuka. Jikinta duk ya tsami ga ciwuka da ya ji mata na bugun da ta sha. Haka nan ta kwanta cikin kuka da rashin jin daɗin jikinta. Haka ta kwana da zazzaɓi jikinta duk ba daɗi. Shi kuwa Alhaji cewa ya gida biyu maganin gobara. Yana barin gidan, gidan uwar gidan shi ya wuce a can ya kwana. Washegari haka ta tashi jiki ba ƙwari amma da sauƙi, saboda ta iya yunƙurawa ta samu ta yi wanka ta gyara ɗakin da ta kwana a ciki. Nan ne kaɗai dama take gyarawa saboda gidan akwai ma'aikata masu aiki a ciki ta ko'ina. Haka ta tashi ta wuni Alhaji ko leƙe saboda haushinta da yake ji. Abinci dama ba ta da matsalar shi, don akwai 'yan aiki. Ta ci na safe, ta ci na rana, ta ci na dare. Sai dai har dare ya yi ba ta ga Alhaji ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.